ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah jalla wa ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya yi mana ni'ima da tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba, 3 ga watan Rabi'il Awwal, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 27 ga watan 8, shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya sake ƙaddara haɗuwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ta'ala ya ƙara masa aminci, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala, kamar kowace mako za mu ɗora cikin darasinmu da muke yi a wannan littafi mai albarka na Khuluqul Mu'min na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Yau za mu yi darasi na bakwai, wanda za mu tashi ne a gaba da malam ya masa take da alaƙatul akhlaqi bil aqidati wal ibada. Kenan alaƙan da ke tsakanin ɗabi'u, kenan ɗabi'a ta mutum da aƙida da kuma ibada. Kenan abin da malam yake so mana ishara zuwa gare shi shine ɗabi'u na mutum suna da alaƙa da aƙidarsa, kamar yadda kuma suna da alaƙa da ibadan da yake bautawa Allah Maɗaukakin sarki da ita. Wannan shine gaban da za mu tashi insha Allahu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Malam ya ce alaƙatul akhlaq, kenan alaƙa da ke tsakanin ɗabi'u, halayya na mutane, bil aqida, da aqida, wanda ita ce ƙuduri da ɗan adam yake yi dangane da abin da Allah ta'ala ya wajabta wa kowa ya ƙudurta shi a cikin zuciyarsa na sha'anin Allah da kuma waɗansu wanda Allah ta'ala ya fifita. Sannan kuma wal ibada, da kuma alaƙan da ke tsakanin ɗabi'un mutum da ayyuka na bauta da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa ko manzansa ya faɗi cewa in mutum ya aikata ana ba shi lada kaza, domin wannan shine abin da ke amsa sunan ibada. Malam ya ce gaba na farko ita ce alaƙatul akhlaq bil aqida, alaƙa da take tsakanin ɗabi'u na mutum da kuma aƙidarsa na musulunci, wanda aƙida shine abin da mutum zai ƙudurta ya tabbatar da imaninsa in ya zamo ya ƙudurta abu mai kyau, in ya ƙudurta mara kyau kuma shine abin da yake rusawa bawa imani. Malam ya kawo mana waɗansu wurare cikin Alƙur'ani da waɗansu hadisai na manzon Allah sallama wanda suke magana akan waɗansu ababe na aƙida da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su, alaƙa tsakaninsu da ɗabi'a na mutum, da kuma wani wajen yadda manzon sallama ya yi bayanin alaƙan waɗannan ababe na aƙida da kuma ɗabi'a ta mutum. Malam ya ce lil akhlaqi silatun wathiqatun bil aqida. Lallai Ɗabi'u, halaye na mutum suna da sila, wato wata mahaɗa, wathiqatun, mai tsananin ƙarfi, bil aqida, da abin da mutum zai ƙudurta a zuciyarsa. Don haka ya zamo fabiha tuqawi, da waɗannan ɗabi'u na mutum ne aƙidarsa take yin ƙarfi, wa biha tad'if, kuma da waɗannan aƙidan ne ma dai, na'am, da waɗannan ɗabi'u ne aƙidar mutum take yin rauni. Kenan mutum yakan samu ƙarfin ƙuduri, aƙida mai ƙarfi, gwargwadon yadda yake da kyawawan ɗabi'u, kamar yadda mutum yakan zamo mai raunin aƙida idan ya zamo yana da munanan ɗabi'u. Kenan ɗabi'a tana da matuƙar muhimmanci ga mutum musulmi ya riƙa yin taka tsantsan wajen halayyansa, wajen ɗabi'unsa da mu'amalarsa, yadda yake mu'amalantar halittun Allah, domin da ta nan ake gano ƙarfin imaninsa ko kuwa rauninsa. Malam ya ce wa biha tazidu, da ɗabi'u ne imanin mutum yake ƙaruwa, wa biha tanqus, kuma da su ne dai imanin take tawaya. Wa biha yu'lamul mu'min min al munafiq. Malam ya ce kai, da ɗabi'u ne ma ake iya gane waye mumini, waye munafiki. Kenan da ɗabi'u ake tantance mumini, ake tantance munafiki. Malam ya ce waje na farko da zai ba mu da hujjansa akan waɗannan bayanai ne yayi, ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya faɗi cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Muddathir, ya ce ma salakakum fi saqar. Za a tambayi 'yan wuta bayan an shigar da su cikin wuta, a ce da su, to ku da kuke cikin wannan wuta, wuta ta saƙara, to ma salakakum fi saqar, me kuka yi, wani abu ne shigar da ku cikin wannan wuta ta saƙar, wannan mugunyar azaba? Amsan da za su bayar shine qalu lam nakum minal musallin, sai su ce ai su ba su kasance cikin masu yin sallah ba. Malaman tafsiri suka ce ba wai sallan ne ba sa yi gaba ɗaya ba, a'a, sukan yi sallan amma sallan babu ikhlasi. Ina fata an fahimta, ba sallah suke yi don Allah ba, suna yin sallan ne don wata manufa. Walam nakun nut'imul miskin, kuma ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Shi ma wannan ciyar da miskinai ba gaba ɗaya ba ne ba sa yi, a'a, sukan yi amma ba don Allah ba. A wani ɓangaren kuma ciyar da miskinan ne ma ba sa yi, kenan ba sa kyautatawa zuwa ga bayin Allah. Kaga waɗannan ayoyi guda biyu na amsan da 'yan wuta suka bayar yayin da aka tambaye su akan me suka aikata su aka sa su a cikin wutan saƙar. Kaga amsa ta farko sun yi magana ne akan abin da ya shafi me? Abin da ya shafi ibada. Lam naku minal musallin, suka ce ba su kasance cikin masu sallah ba. Suna yin sallan amma sallan babu ikhlasi, da haka sallan ta zama rushishiya. Abu na biyu da ya kai su ciki wanda aka alakanta shi da wannan aiki shine suka ce wa lam nakun nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wanda kaga ciyar da miskinai ɗan ɓangare ne na me? Na hali, na ɗabi'a. Domin kyauta da kishiyan rowa ɗabi'a ce, hali ne. Da a ce wannan yana da halin kyauta, wannan yana da hali na me? Na rowa. Sannan suka ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, sannan mun kasance muna kutsawa cikin barna da mutanen da suke mabarnata. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, suka ce kuma sannan daga cikin halinsu shine sun kasance suna ƙaryata ranan sakamako. Kenan suna ƙaryata tsayuwansu gaba ga Allah Maɗaukakin sarki da hisabi, ba su yadda da wannan ba. Na daga cikin abin da ke sa a fahimci mutum ya ƙaryata ranar sakamako shine ya riƙa yin ibada da riya, ko kuwa ya zamo marowacin da baya kyautata mu'amala da mutane. Wannan alama ce ta mutumin da bai gaskata ranar kiyama ba. Ta fuskan rowa, ai kaga mutum tun da ya gaskata cin riba a kasuwanci, Baya tsoro, zai ɗauki kuɗinsa ko nawa ne ya sayo kayan da ya san kansa don ya sayar, ya gaskata cewa zai sayar zai samu me? Zai samu riba. Amma rashin gaskata kiyama sai ya zama marowaci, ba zai iya cire dukiyarsa ya bayar don ya samu lada a lahira ba. Yana ganin wannan kasuwancin ba gaskiya ba ce, gani yake ba da gaske ne za a tashi kiyama a ba wa mutum sakamako akan ciyar wanda ya yi ba. To kun ga a nan an samu alaƙa mai girma tsakanin aƙida da mu'amala, domin imani da ranar lahira yana daga cikin arkanul iman. Kenan marowaci wanda yake da hali ta rowa, kaga ya warware wata alaƙa mai girma ta halayya da aƙida. Kenan in mutum na so ya tabbatar da aƙidarsa ta yadda da ranar lahira, to sai ya sifantu da wani hali. Wanne ne halin? Shine hali na ciyarwa fi sabilillah. Ina fata an fahimci abin da saƙon da malam yake so ya isar a nan. Sannan ya ce wa su'ul akhlaq dalilun ala takdhibi bid-dini. Mummunan hali, mummunan ɗabi'u, munanan ɗabi'u dalili ne da ke tabbatar da ƙaryata hisabi. Wal kufru bi rabbil alamin, kuma abu dalili ne da ke nuna cewa mutum ya kafircewa Allah ubangijin halittu. In mutum ya zamo yana da munanan halaye, to wannan hujja ce da take tabbatar da ƙaryata hisabinsa, cewa bai yarda da hisabi ba, sannan kuma kafircewa Allah ne. Malam ya ce domin ko ya ƙulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗin cewa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Allah madaukakin sarki ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, yanzu baka da labari ko baka ga mutumin nan ba wanda yake ƙaryatawa game da ranar sakamako, ranar hisabi, yake ƙaryata hisabi da za a yi masa. In baka san waye wanda yake ƙaryata hisabi ba, to fa zalika alladhi yad'u yatim, shine wannan da yake tunkuɗe maraya. Ai kaga imani da sakamako da hisabi, ai yarda da wannan ban abu ne na aƙida, haka ne? To sai gashi ana ba da sifan waye bai yadda da hisabi ba, ya ƙaryata. Kaga sifa ta farko da aka bayar nashi, sai aka kawo sifa ta hali, ta ɗabi'a, ta mu'amala, akhlaq. Sai aka ce na farko sifansa ita ce ai fa zalika alladhi yad'ul yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya. Shi ba zai taimaki marayan ba, ko bai san marayan ya zo kusa da shi. Sannan daga cikin sifansa shine wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwadaitarwa akan ciyar da miskinai. Malaman tafsiri suka ce shi a ƙashin kansa bai ciyar da miskinan, sannan bai kwadaitar da waninsa akan ya ciyar da miskinan. Shi yayi rowa kuma yana umarni da me? Da yin rowa. Wannan da Allah aqida ce ko mu'amala? Mu'amala ce. Amma kaga ana kawo ta ne fa dan a bayyana mana sifan mutumin da ya ƙaryata aqida. Sannan Allah ta'ala ya ce to fawailul lil musallin